Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Mrs. Jemon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Shigowa ya ɗauki cinyar kaza da Amila ke soya ya gutsura gami da limshe ido. Ya ce ku bar ni da ita kawai don na tsara ita za ta tuka mu zuwa airport ɗauko shi. Amma da ka kyauta kam, domin hakan nake muradin ganin suna shiga sabgar junansu. Wannan faɗace-faɗacen nasu ƙona min rai yake. Ai Ami, ki sha kurminki, insha Allah wata rana sai sun baki mamaki. Dan ina ji a jikina sun kusa sasantawa. Allahumma amin. Allah ya yarda da fatanka Abdul. Amsa suka yi ga baki ɗaya da amin. Amira kam tana shiga ɗaki wanka ta yo ta murza lotion ta zura rigarta. Ta fesa turarurrukanta ta zo ta ɗauko yogurt ɗinta da ta ajiye shi don ya ɗan sha iska saboda sanyin da ya yi. Ta shanye abinta, tana gama ta nufi gado, take barci ya awon gaba da ita. Misalin ƙarfe 12 Abdul ya zo don su tafi ɗauko Asim, amma sai ya samu har lokacin bata tashi ba. Hakan suka wuce ba tare da ita ba. Hayaniyar su Sef ya tashe ta, ya mutsa fuska ta yi ta ce Mr. Salim ya iso kenan. Wani tsakin ta ta ce ɗan wahala kawai. Sauka ta ta nufi toilet, alwala ta ɗauro ko da ta yi da sallah komawa bakin gado ta yi, ta zauna domin ba ta niyyar fitowa falo balle ta yi gamo da fuskar Asim. Rasa ina zai saka kannan sa su Sadiq yayi saboda nanakar da suka yi mishi. Ta cikin murnar ganin sa sai da Ammi ta tsawatar musu sannan suka sake shi. Cikin ladabinsa kamar ko da yaushe ya zube gaban su ya ce Ammi, na same ku lafiya? Dafa kansa ta cike da jin daɗin ganin sa a cikin ƙoshin lafiya ta amsa lafiya lau. Ya gajiyar hanya? Alhamdulillahi, to madalla. Yaya, ga abincinka ka zo ka ci a kan kari. Ok Sister Mira, bari na yi sallah tukunna tunda lokaci ya yi. Yi gara ka sauke nauyin kam kafin su tsare ka da surutun da bai karewa. Murmushi ya miƙe tare da kama hannun yaran suka fice da Abdul zuwa masallaci. Ko da suka dawo direct dining suka nufa. Amira ta zuzzuba wa kowa abin da yake so. Suka yi bismillah tare da soma cin abinci. Sosai Asim ya ci mutumin nasa wato Sinasir. Sai santi yake yi barin ma da ya sha zoɓo drink da Amira ta haɗa a daren jiya. Kallon Ammi ya yi bakinsa cike da kek ya ce ya fi na koyaushe daɗi Ammi. Dagowa ta masa cikin gyaran murya, haɗa hannayensa ya alaman ban haƙuri saboda ya karya doka wajen cin abinci. A nan falo ya kwance kayansa ya ba wa kowa tsaraba. Amila kam nata a wata babbar jaka mai kyau yake. Ga abin da kika ce kina so nan, ya ce da ita. Lokacin da yake miƙo mata jaka. Amsa ta cike da jin daɗi take cewa na gode yaya, Allah ya baka nasara cikin rayuwarka. Amin. Falon suka amsa ga baki ɗaya. Bayan yaran sun bar wurin, Ami ta dube cikin tsare gida ta ce ka ba kowa amma ban ga na mamata ba. Sosa sumar sa yayi irin na rashin gaskiya ce oh Ammi, ai ita ce bata faɗa min abin da take so ba. Dan kin ga kowa shi ya gaya min abin da yake so. Ban gamsu da wannan hujjar taka ba. Ammi, kin sani fa tun can ban saba yi mata tsaraba ba. Tun can da ka ce maganar yanzu nake yi, in kuma zaka ce min baka ɗauki maganar da iyayenka suke gaya maka ba to shikenan. Dafe goshinsa yayi da kanshi ya ce a yi min afuwa, an jima sai ta zo mu je ta zaɓi abin da take so. Murmushi Ammi ce tana mai cewa gudu yaro na, na san shi ɗin dama mai jin maganar magabatansa ne. Godiya nake Amina, ya amsa cike da murmushi. Amma Ammi ita ba ai bata zo ta yi masa sannu da zuwa ba. Amila ta ce da sauri ya amshe ba komai, ni bari in je da kaina, ai durƙusawa da ba gajiya ba ne. Jinjina kai Ammi ta cike da jin daɗin wannan sauyin da ta gani a tare da shi. Cikin zuciyarta kuma tana mai fatan Allah ya sassauto da zuciyar Amira ita ma fiye da nashi. Abdul da Amira su ma sauyin nasa ya faranta musu rai ainun. Gabansa na faɗuwa ya doshi ɗakin nasu, lamarin da bai taɓa jin a cikinsa ba, duk kuwa da tsawon shekarun da suka kwashe na rashin jituwa, wato bugun zuciya gami da tsoron haɗuwa da ita. A hankali ya tura ƙofar ɗakin ba tare da ya yi sallama ba. Bayan ta ne ya masa maraba sabida ta ba wa ƙofar baya. Wani irin yar ya ji sakamakon ganin ta da ya a haka. Jingina ya da ƙofar, hannayensa soke cikin aljihun, ya tsira wa bayan nata ido.
Zaune take tana amsa wayar barista Akil saurayinta da ya nace mata kamar cingam. Ko da ta ji an turo ƙofar bai sa ta jiyo ba don ta san Amila ce. A hankali ta ci gaba da maganar ta inda take cewa, ka gane ko barista, ba wai son ka ne ba na yi ba, halinka ne kawai nake adawa da shi. So nake ka yi min alkawarin barinsa kwata-kwata, dan ba zan ɓoye maka ba na yi mugun tsanar duk namiji manemin mata. Na haka ina baka shawara da ka tuba ga Allah. Ka kame gabanka ga barin saɓa masa. Ka kame kanka ga barin saɓa wa mahaliccinka in har kana so na zamo matarka. Kuma sannan za ka yi tuban ka yi na tsakani da Allah banda tuban muzuru. Cikin siririyar dariya ta ƙarasa maganar. Tsayuwa Asim ya gyara yana mai sakin murmushin samun kansa ya da jin kalaman nata sun burge shi da alama ita ɗin mai faɗar gaskiya ce komai ɗacinta. Yana jin yadda take magana cikin ilimi da lallami. Samun kansa ya cikin shagalta da kallon bayanta. Ji ta kamar ana kallonta. Ta jiyo cikin fusata za ta sauke wa Amila kwandon jaraba suka yi ido huɗu da shi. Duk da ta tsorata da ganinsa amma sai take nunawa. Kallon tsana take jifansa da shi. Kallonsa ya sauke kan kayan jikin nata. Sannan ya yamutsa fuskarsa ya ce wannan shigar taki za ta fi kyau a ce a gidan rawa kika yi ta. Domin gidanmu bai yi kama da kulob ba. Da za ki riƙa yi mana shiga mai furda tsaraici haka. Kina saka maza na kwasar zunubi a banza. Ware idanuwanta ta tana shirin watsa masa magana. Sai sauri ya riga ta da cewa in ma dan Asim kika yi to bai yaba ba. Hasali ma shi kallon ki yake kamar dodarniyar cikin kurgurmin daji wacce tsoron ganinta zai iya sumar da bil'adama. Gara da kace haka dan na ji daɗi da bana yi wa fasikin mutum irin ka kyau. Gara a ce babu ruhi na a jikina. Kuma kallon da kai min na haramun Allah ya isa ban yafe ba wuta balbal. Dan kalmar Allah ya isan ta doki kirjinsa. Lalle yarinyar nan tana neman na sake sanadin kwanciyarta a gadon asibiti kenan. Ya furta a cikin ransa. Murmushi ta sakar masa ganin bacin rai kwance a saman fuskarta. Dama burinta shine ta bata masa rai sai gashi hakan ta ya cimma ruwa. Cikin fushi ya soma takowa zuwa inda take. Wage-wage ta fara yi domin neman hanyar tsira, domin bata manta da karansu na baya ba. Sai dai ta makara dan tuni Muhammad Asim ya ritsa ta. Kange duk ƙofar da zai bar ta ta samu damar tsira yayi, ya kusanto ta sosai. Hannayensa ya buɗe zai rungume ta ta yi hanzarin durƙushewa ƙasa. Kamo damtsanta yayi ya miƙar da ita tsaye tare da yi mata rumfa da ƙirjinsa. Fuskar riƙon da ya yi mata ta yi suka tsira wa juna idanu suna jiyo bugun numfashin juna. Abin da ta hango cikin ƙwayar idonsa ya yi matuƙar girgiza ta. Ƙirjinta ne yake dukan uku uku. Nan ya soma matsowa jarumta ta nemo cikin hanzarin gudun kada ya ga lagwanta. Cikin kallon yatsuna kuma fuska a tamke ta ce, Malam ka matsa min wuce kafin wani ya zo ya mana wata fassarar ta daban. Ba tare da ya motsa ba ya kai hannu ya kamo dantsen hannunta ya matsa shi da ƙarfi. Ihu ta saki mai ƙara murmushi ya sake ta yana mai yarfe hannu kamar wanda ya taɓa abun ƙyama. Tsaki ta ja ta sanya hannayenta biyu ta tura ƙirjinsa da ƙarfi ya baya taga-taga kamar zai faɗi. Kallonta ya jinjina kai. Ta ɗage gira sama ta ce wallahi na so ka faɗi ka karairaye. In ya so wurin jinya ka rufe a watsa ka cikin bola. Dariya ce ta subuce masa ya ɗan murmusa domin kalamanta sun ba shi dariya. Hakanan bai san dalilin ba sai ya ji tsiwar ta ta yau ta burge shi. Sake murmusawa ya yi. Ya juya tare da soma tafiya don ficewa daga ɗakin cikin takunsa mai cike da isa. Sai da ya kai bakin ƙofar fita ya juyo. Na zo ne bisa umarnin Ammi amma wai ba don kin kai matsayin a zo gare ki ba. Ya yi jim sannan ya ɗora da cewa Ammi ce ta nemi da lalle sai na baki tsaraba kamar yadda na ba kowa. To bisa tursasawarta kuma dan na faranta mata sai ki shirya an jima na kai ki zaɓi tsaraba. Saboda ni kan na manta da mai kama da ke balle na yi tunanin yi wa ballagaza irin ki tsaraba. Yana kaiwa nan ya fice da sauri dan ya san tsaf za ta iya jefo masa wadda ta fi tashi zafi. Ban so wallahi ba inda zan je da na tara Ban so wallahi ba inda zan je. Da na tara hanya da kai gara na jera da mahaukaci wanda bola ce makwancinsa. Cikin masifa ta biyo bayansa take faɗar haka. Falon babu kowa ganin haka ya nufa hanyar fita waje.
Ta ɗauko wani kwaf na kashi ta jefa masa a kafa. ‘Yar ƙara ya saki tare da juyawa ya sauke mata manyan idanuwansa wanda suka soma canja kala saboda sosai kwaf ɗin ya same shi. Rike take da ƙugunta, ita ma ta kafe shi da manyan idanuwanta. Jijjiga kai yayi ya juya cikin ɗingisa kafarsa ba tare da ya ce da ita komai ba. Ko da ya isa ɓangaren sa, mamakin kansa ne ya cika shi. Ya rasa dalilin da ya sa bai kakkarya ta ba. Sunkuyawa ya yi yana tsirawa kafarsa idanu inda Amira ta jefe shi da kwaf har wurin ya ɗan tashi. Matsa wajen yayi da ƙarfi sosai ya lailaya sai da ya ji wurin ya yi ƙara, sannan ya cire hannuwan nasa ya maida numfashi. Buɗe kayan jikinsa ya rage daga shi sai boxer da singileti. Ya kwanta saman kushin yana mai ci gaba da tunanin lamarin Amira, wanda zuwa yanzu ya soma tunanin tana da bugun jinnu. Yana bacewa ganinta ta juya a fusace zuwa ɗakin Ammi. Zuwa ɗakin Ammi, zama ta a falon sai cika take da batsewa. "Mama na, lafiyar ki kuwa?" Ammi ta ce tana mai zama gefenta. Maimakon ta amsa sai kawai ta fada cikin Ammi ta saki kuka. Shiru Ammi ta mata sai da ta mai sada sannan ta shiru tana jan majina. "Amira, so kike in saba miki ko?" Girgiza kai tai. "To sanar da ni me aka yi miki? Yaron ki ne ya ce mun ballagaza. Me kika yi masa da har ya kira ki da wannan sunan?" "Ba komai," ta amsa tana kuma sanya wani kukan. "To shikenan, ya isa, zan yi maganin abun. Daga yau ba zai sake kiran ki da sunan ba, kin ji?" Kankame Ammi ta yi, ita kuma ta soma shafar sumarta zuwa gadon bayanta sai da ta tabbatar da ta samu nutsuwa. Sannan ta fuskance ta babu alamun wasa ta ce, "Kada in sake ganin ki da irin wannan shigar a cikin mutane ba tare da kina sanye da hijab ba." "To Ammi, wannan karan ma sha'afa ne." "To hakan yayi kyau." Hira suka so mai irin ta da uwa zuwa can Amira ta miƙe idanuwanta kan agogo. Ta ce, "Ami, bari in shirya na wuce kada Asiya ta so mai min ƙorafi." "Haka ne kam, shirya maza ki tafi, in ya so Amila ta biyo ki, in ya so Amila ta biyo ki daga baya. Wataƙila kuma ta taho da wa'yancan yaran masu ƙiriniya. Ai kam za ta iya aikatawa in dai Sister Mila ce uwar rawar kai." Dariya Ami ta tana cewa, "Ai duk jirgi ɗaya ya kwaso ku." Cikin shagwawa ta ce, "Kai Amina, ni kam na fi kowa na gidan nan hankali da nutsuwa, kuma a tambayi umma na aji." "I kam haka ne kuma fazancen ki, domin uwar masu gida ai daban take da kowa." Cikin yar dariya Ami ta karasa magana. Tsalle ta doka tare da rugawa a guje zuwa ɗakinsa don shiryawa. Girgiza kai Ammi ta furta, "Allah ka tabbatar da wannan baiwar taka a cikin farin ciki tare da yalwataccen ni'imominka a gare ta mara iyaka." Birthday party mai tsari suka shirya a harabar gidansu Asiya. 'Yan mata ne ke ta kai da kawowa abin burgewa dan babu namiji ko ɗaya. Sai 'yan yara ƙanana wanda suka rako yayyinsu kamar irin su Sadiq da Saif. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.